Arewa kamar mutane ne da muke amfani da addini muna tauye haƙƙin mata. Amma kuma akwai hakkoki da addini ya zayyana na mata. Akwai abin da aka bari mace ta yi, akwai abin da addini ya hana mace ta yi. So a yanayin al'ummarmu na yanzu, malam, shin kana ganin muna tafiya akan wannan turba ko kuwa a'a, mun karkace?
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da na shigo na ji tattaunawar da ake, kuma tattaunawar zan iya cewa an daɗe ana yin irin watakila wannan tattaunawar, amma yadda ake ɗauko abubuwa out of context sai kuma a ƙoƙarin a ɗaura wa musulunci, wannan ba daidai ba ne. Na farko, ya kamata mu bambance abubuwa guda biyu. Idan kana maganar ya musulunci ya ce a yi, wani abu ne daban. Sannan kuma musulunci ake ɗabbakawa, wani abu ne daban. Sannan kuma wani in ya yi wa musulunci kuskure ko ya yi abu ba daidai ba, wanda har a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan samu wanda zai zamanto sun yi kuskure din, wannan kuma wani abu ne daban. Kuma wannan wato abin da yasa nake cewa lokaci sai a ciro waɗansu abubuwa a zo a yi wannan abubuwan ba baki ba ne a duniya, kuma waɗansu abubuwan ba musulunci ba ne ya kawo su. Saboda an yi watsi da musulunci ne waɗansu abubuwa suka yi emerging, kuma da waɗannan abubuwan suka zo sai ake cewa musulunci, kai me yasa baka zo ka warware waɗannan abubuwan ba? Ɗau misalin kamar a ce waɗansu abubuwa wanda shari'a ta ce ga hukuncinsa, ba a yi wannan hukuncin ba, sai a ce ga musulunci na, amma ko musulunci ya ƙi zuwa ya warware waɗannan matsalar. Ba laifin musulunci ne. Musulunci ya zamanto shi ake ɗabbakawa, zai warware waɗannan abubuwa. Misali, idan mun ɗau zancen cewa misali rashin kula da mata da waɗansu abubuwan, ina ganin kamar ba mu ba ne a gaba a cikin waɗannan abubuwan. Shi yasa nake duba jaridar Guardian wanda kwanan nan suka buga wannan report ɗin, wanda suke maganar cewa 11 European countries births out of wedlock in the majority, wanda suka yi maganar misali irin su Iceland har zuwa Ingila. Za ka iya cewa mata waɗanda za su iya cewa 'ya'yan ma ba san waye uban ba, balle a yi maganar cewa uban ya ɗau nauyi ko bai ɗau nauyi ba, su ne majority yanzu a wannan 11 wato European countries ɗin, wanda mu ba mu kai wannan matakin ba, ba mu kai matakin da za a ce ba a san uban ba. Ina kira su akwai waɗanda suke following ɗin wataƙila wannan shirin wanda an fara shi tun 1991 to date ana yin sa, Not His Father, wanda zai zamanto mace za ta zo ba a ma san waye uban ba, balle ma a ce an ɗau nauyinsa, wanda wannan abu ne da yake zaunanne. Idan muka ɗau misali issue ɗin da yanzu ya zamanto abin tashin hankali, wanda duk wanda ya kalla abin da ake kira rehoming, misali a Turai ɗin, especially a America, wanda za a ɗau yaro a yi adopting ɗinsa, ya zamanto bayan sun samu talauci ko iyayen ba su iya ɗauka ba, su je su advertising ɗinsa a internet, a ce ana neman waye zai zo ya ƙara ɗaukansa, wanda wani similar abu ne wanda ya kama da namu. Mutum zai iya aure, yana da wadata, ya zo ya karye, bayan ya karye ya ce bari ya je nema. Kuma wannan abu ba sabo ba ne. Duk wanda ya taso a cikin al'umma, ba ma al'ummar mu kaɗai ba, akan samu mutum ya zamanto yana da shi, ya zo ya rasa, kuma ya fita da ya tafi neman kuɗin yadda zai dawo da su. Saboda haka ni ina ganin idan an ɗauko case guda ɗaya, a yi capitalizing akan case guda ɗaya, a ce kuma za a yi driving ɗin watakila wani abu wanda zai zamanto, ina ganin ba daidai ba ne. Saboda haka wannan rehoming ɗin, yanda ka san ana sai da bayi haka ake. Mutum zai iya duba a YouTube, a zo yarinya ko yaro ta zo ta yi parading a gaban mutane, a ce waye yake sha'awar ɗaukan wannan yarinyar ko ɗaukan wannan yaron. Wanda idan mutum ya, ni da na fara kallo gaskiya sai da na zubar da hawaye, saboda tunanin yaya makomar waɗannan yaran za su zamanto a ciki, kuma ana molesting ɗinsu, ana abubuwa da yawa wanda ba za su faɗu ba a Turai. Saboda haka ni abin da nake cewa guda ɗaya ne: zamani ya zo da waɗansu abubuwa, ba za a zo a jibga wa musulunci wanda ba shi ya janyo waɗannan abubuwan ba, ba shi ya yi sababinsu ba, a zo kuma a ce ok, dole musulunci ga abin da za ka yi, ko kuma ku wanda kuke rayuwa wanda ba a ƙarƙashin shari'ar musulunci ba, ga yanda dole za ku yi. Wannan na ganin wani abu ne daban. Game da issue ɗin, watakila Ko wannan ya yi daidai ko bai yi daidai ba, ina ganin issue ne guda ɗaya, bai kamata a yi generalizing ɗin issues based akan wataƙila waɗansu abubuwan ba. Ban ce akwai matsaloli da yawa ba, kowa ya san recession da aka shiga, waɗansu sun fada cikin talauci, waɗansu sun rasa yadda za su yi a cikin wannan rayuwar, ba namiji ba, ba mace ba, kuma wani yana da hali ɗin ya karye. Tsakanin shekara 10 zuwa yanzu, wahalar da aka shiga ta rayuwa ba wahala ba ce kankanuwa. Kuma idan mun koma da kamar misali, za a iya cewa shi haƙƙi ne gaba ɗaya mace ya zamanto za ta zauna. Wannan shine ta ce ƙa'idar musulunci. Ƙa'idar musulunci, mace, namiji shi zai kawo wa mace da waɗannan abubuwan, kuma yana da hali zai bayar. Idan ba shi da hali, wannan a zamanin Manzon Allah, zan kawo misalai guda uku kacal. Ba shi da shi, matar za ta ɗau nauyi. Hadisi na farko misali, hadisin da aka saukar da ayar da ta nuna cewa idan mutum ya zamanto ya kwana, a ƙa'ida da idan mutum ya yi azumi ya wuce, bacci ya ɗauke shi, bai ci abinci ba, to sai dai ya zarce wani azumin, ba zai yi ya tsaya a wannan azumin ba. Ɗaya daga cikin sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi gona, ya sha wahala, ya yi aiki, sai ya dawo gida. Wannan hadisin ya cikin Sahihul Bukhari. Ya dawo gida ya ce wa matarsa, "Akwai wani abu kuwa da za mu iya ci?" Ta ce, "Wallahi gidan nan ba komai, amma ka bari in fita makota ko zan iya saman maka wani abu." Ya fita, kafin ya dawo bacci ya ɗauke shi saboda wahalar aiki da ya a gona. Saboda haka ya yi saɓi zarcen azumi da rana, sai da ƙyar aka nemi a ƙwato shi. Daga nan wannan ayar ta sauka cewa babu laifi. Daga wannan aka sauke wannan dokar ana. Saboda haka ma'ana kenan akan samu mace ya zamanto ta ɗau irin wannan nauyin idan ya zamanto na tunda ya fita ya nema, ya rasa yadda zai yi ne kawai, ya dawo babu abin da za a yi. Manzon Allah yana shigowa gidansa, shine na biyu, yakan shigo, "Akwai wani abu da za mu iya ci?" It means kenan da ya san yayi providing, zai ce, "Wannan abin da na kawo, ɗauko a kawo mun." Nana Aisha ta ce babu, ya ce, "Idan inni sa'im, na zarce zan yi azumi." Saboda haka zancen cewa misali dama haƙƙi haƙƙinsa ne, amma idan babu kuma tarayya ake yi gaba ɗaya a ceto waɗannan abubuwan, wanda ya kamata ya zamanto wannan misali in a musulunci ne muke magana, musulunci ya ɗau wannan abin. Yasa na Khadija radiyallahu ta'ala anha, lokacin da Manzon Allah yake zuwa gharu Hira neman kuɗi yake zuwa yi, ita take zuwa, ita take bashi wannan abu, ita take yin komai ya zama tutaciyar. Saboda haka ni abin da nake faɗa shine zancen ci gaba, rashin ci gaba, ci gaba da rashin ci gaba wani abu ne da kowace al'umma akwai yadda take kallon ci gaba. Musulunci akwai yadda yake kallon wannan ci gaba ne. Wanda ba musulmi ba akwai yadda suke kallon wannan al'amarin ci gaba ne ko ba ci gaba ba ne. Kuma har yanzu a duniya ci gaba da rashin ci gaba wani abu ne. Ko a 'yan economics da za su ce maka akwai wanda suke ƙoƙarin su lissafa da GDP, akwai waɗanda ba da shi suke yi ba, akwai waɗanda da kaza suke yi. Waɗannan su ma a tsakaninsu ba watakila ba abu ne guda ɗaya ba. Saboda haka duk da na shigo na tarar da ɓangaren discussion ɗin, wato wani ɓangare, amma gaskiya wani lokaci cakuɗa takardun ba daidai ba ne yanayin yadda ake gabatarwa. Kuma ban ce misali babu matsaloli ba, matsaloli na san su da yawa, kullum zan tashi da su, zan kwanta da su, za a kira ni, zan je waɗansu, na san su. Amma ya zamanto misali gaba ɗayan yanayin ya zamanto yanayin yadda za a ɗauke fiƙa, wato yarjejeniya tsakanin mutane ne tsakaninsu, wannan wani abu ne daban. Ko kuma ya zamanto shine dalilin da zai sa a kafa waɗansu dokoki waɗanda ba za su taimaka al'amarin ba, sai dai su ƙara dagula al'amarin. Wannan ma waɗansu ne saboda wanda yake ɗan unguwar, misali ka shiga irin su PRP, ka shiga unguwar Takari, ka shiga waɗansu abubuwa, ka ce waɗansu abubuwan ma ba za su faru ba tsakanin waɗannan yaran, wataƙila za ka sha wahala. Ko kuma idan ka yi cikin Kurna, Rijiyar Lemo, can ƙasa, waɗansu unguwannin yadda ban san ma sunayen ba, ka ce wani abu ba zai faru ba, ka ce za ka yi musu waɗansu dokoki, wani abu ne da ba zai yi ba. Tsoron da ma mutum zai ji shine kar ya zamanto nan gaba 'ya'yan da ba a san 'ya'yan ba, idan aka yi waɗansu dokokin ba a san kai iyayensu ba, su ne za su fi yawa. Kuma duk ran da aka ce ba a san waye ya yi cikin ba, ko kuma ya ce ba shi ya yi.